Da ya zo bayan ta tare, sai ya ce da ita, to kin ga ai haka komai ya fi ciki lafiya baka lafiya. Sai ta ce, kaka zarge ni, ka san dai ka gani ba Allah ya mun kyau. Sannan mai gida gaskiya hasur ne, hasur wanda kawai kamamme ne, tsararre daga sha'awa, ba sha'awa, ba iya jima'i, ba komai. Shi sa ake ce ma ya same ta kawai budurwarta, kamar yadda suke kawo har sun haifi 'ya'ya guda biyu. To kaga dai nan ya zama minista, ya gaji mai gidansa. To amma a gaba sai Allah ya ce wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Haka muka ba Annabi Yusuf dama, muka makkana masa, ma'ana muka ba shi mulki a bayan duniya. Yana tafiya ya zauna ko ina ake so ya harkarsa. To wannan kalmar, an ba shi dama a bayan duniya, an ba shi mulkin duniya. Fil ard makkanna, an ba shi damar mulki a bayan duniya. Wanda haka an ba shi sa wasu malamai suke cewa gaba ɗaya shi shugaban ƙasar ma da ya ƙarshe sai tattara komai ya miƙa masa, duk har tafiya da harkar ƙasar sai ya miƙa masa. Shi ya zama kawai hoto, je kana yi ka. Wasu kuma za su iya cewa ai mutuwa ne, sai a tun da dai Allah ya faɗi wannan kalmar shi kenan komai ya a taƙaice dai ya zama shugaba. Muka zalika makkanna li Yusuf fil ard, haka muka ba Annabi Yusuf dama a bayan duniya, ma'ana muka ba shi mulki. Allahu a'lam.
An gano sai tambaya.
To, Allah sa ni kuma in gane.
Allah ya ce Allah ya kara malam lafiya ya ba zai bada. Ya ce malam dan Allah a jawo hankalin matasa, musamman a masu yin Bet Naija.
Masu ne?
Bet Naija.
Ai shi sa na ce Allah sa gane don wani abu
Allah ya maka bayani. Allah ya maka bayani.
Caca ce? Kawai ku ce masu yin caca.
Allah ya ce domin yanzu matasan mu kaso 60 zuwa 100 sun yarda da wannan cacan. Malam ta ce da ake wata ball.
In dai caca ce, kan ma ku wani ƙarin bayani, haram ce. In dai caca ce, haram ne, a kiyaye ta. Kun ga duk darasin da kun dai kun mun tafsirin, mun ga cewar mutum yana cin nasara a rayuwa, nasara ta kirki ta ma'ana, yi arziki, yi mutunci, ya cika da imani, ya je lahira Allah ya gafarta masa, wallahi da kiyaye saɓawa Allah. Tun da muka fara tafsirin nan, in kun lura magana kenan. Duk wani jimurinsa saɓa wa Allah, wallahi baya gama lafiya. To da haka kun san na ce ina son ku matasa, ba na so ku ɓata rayuwa, ku kiyaye wannan harkar. In dai caca ce, ku kiyaye ta. Ka nemi abunka ta hanyar halal. Caca ko ka samu kuɗi da ita, Allah sai ya tsine wa wannan kuɗin albarka. Kuma gobe kiyama sai kai wa Allah bayanin yadda ka samu wannan kuɗin. Da ba ficika ba, anini anini. Kowane anini sai an ɗaga shi, na ka samu wannan. In an ka yi bayani, ka free akan yadda ka same shi, to kuma sai an tambaye ka a ina ka kashe shi, ya aka, a kan me ka kashe shi. Idan ka yi free a halal ka same shi, ba ka yi free a yadda ka kashe shi ba, akwai matsala. Balle a ce ba ka yi free a yadda ka same shi ba, ba ka yi free a yadda ka kashe shi ba. Ko nawa ka tara, ba ka iya kallon Allah ranar alkiyama ka ce caca kai. Za ka faɗa dole tunda gaskiyar kenan, amma kuma kai ka san za ka kunyata, za ka wulaƙanta. Saboda haka ‘yan uwa matasa, ku kiyaye wannan harkar, ku kiyaye wannan harkar. Shi daga cikin abin da sisar Yahuda suke cewar duk yadda za a yi, ko da misali mutum bai kafurta ba, to ya zama ina cikin saɓo tsindim tsindim. Su burinsu kenan.
In ma ba za ka zama kafiri ba, to ka zama kana cikin sako iya wuya. Da kuma a cikin yanzu ka fara da fara sako, kila nan gaba sai ka shekara 40, 50 ka tafi a haka, ai ka san akwai matsala. Allah ya kiyaye. Ai da duk wani sabo Allah yana gado da talauci, sai an tsiyace daga baya. Allah ya kiyaye. Malam, ci gaba. Wani abin da haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Amma an yi walillahi yasjudu man fis samawati.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Bismillahir rahmanir rahim. A yanzu da wannan aya Allah subhanahu wata'ala zai ja hankali su waɗanda ba su imani ba. Ga wata aya ko a hankalce ko a ilmance da ya kamata a ce sun kaɗaita Allah. Wanda Allah ya sa yake da imani zai ƙara ƙarfin imani da Allah subhanahu wata'ala ya bi shi. Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Abin duk da halittar da take cin sammai da duk wacce take cin ƙasa suna sujada ga Allah. Duk halitta, komai girmanta, komai ƙanƙantarta, ko mai hankali ko mara hankali, ko menene, yana yi wa Allah sujada subhanahu wata'ala. Ɗauka ko dai zamo dan ɗauka da dama, ma'ana da ganin dama da yadda da imani ke wa karha, ko zama dole, ko ɗaukan da ƙaddara shar'i da ƙaddara kauni a haɗe, ko kuma karhan ƙaddara kauni kawai dole ka ba Allah, ko da ƙaddara shar'i, ma'ana Allah ya ƙaddara ta shari'a da Allah ya ce ai kaza kar ai kaza, shi ya ƙaddaro wannan shari'a, to sai kai imani ka bi, kake yin abin da Allah ya ce, kake hannuwa daga abin da Allah ya ce, to ka bi ƙaddara shari'i. Ko da ƙaddara kauni wacce tun a halitta Allah subhanahu wataala ya ƙaddarce komai da jikin ɗan adam, kowa ya shiga halittar Allah sai ta bauta masa, sai ta masa sujada irin yadda ya so ta mata, ta irin yadda ya so wannan halitta ta yi masa, dole kuma ta yi. Kowaye kuna ga yadda aka saba sai da ba misali, domin kamar yadda Isa da abu da sa nake bawa a sani na Hausa kamar ƙololo kafirci Fir'auna. To ko Fir'auna dole kawai akwai abubuwan da dole sai yayi na bautar Allah. To balle ko da kafiri ko shaitan ko iblis tilas, tunda wannan ba sa cin halitta sama da ƙasa. Eh, to Allah ya ce walillahi ma fis samawati wal ardi, duk halittar da take sama da duk wacce take ƙasa yasjudu lillah, suna yin sujada ga Allah ɗauka da yadda wa karhan ko dole. Kuma Allah subhanahu wataala dama ya faɗa a wata aya, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu, haka ya ce, ba wani abu na halittarsa face yana yin tasbihi, yana yin alhamdulillah, Sai da Allah ce ku da ba ku iya fahimta abin da suke cewa. Komai. Wani bawan Allah ya ce, ya zo ina kuka irin da yanayi da musulunci ke ci yanzu na takaici da tagayyara da musulmi suke ci da su, duk inda za ka ga ana yaƙi su suke ko su ake yaƙa, ko su suna yi su ko su ake yaƙa. Musamman shekarar da aka yaƙi Bosnia ɗin nan, aka ci zarafin musulmi. Sai zo yana kuka ga wani malami, ce yanzu haka za mu zauna musulmi a duniyar nan? Zai ce kakkai bakin ciki, wani abin da yake gudana da kaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa musulmi su ƙoƙari su koma kan koyarwar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta hannun manzon sallallahu alaihi wasallam su gani. Wala tahinu wala tahzanu wa antum a'launa in kuntum mu'minin. Kan ku rauni ku musulmi ji Allah, kan ku wani da ku ne ku mafi ɗaukaka. Sai Allah ya kafa sharɗi, amma in dai kun kasance mu'mini. Ce dangane da abin da yake faruwa kuwa, wallahi duk da sanin Allah, duk komai nasa ta makamar da suke yakan musulmi da komai da komai nasu duka suna yi Allah tasbihi komai. Saboda haka komai ko dai yi tasbihin nan kamar mumini yana yin tasbihin da kaddara kauni da kaddara shar'i. Mun san kaddara shar'i da ba da ita Allah zai wa bayi hisabi, ba zai ma bayi hisabi da kaddara kauni ba. Kaddara kauni ita ce abin da aka kaddara tun daga ran da Allah ya fara halitta alƙalami, ya ce ya rubuta duk abin da zai kasance na kowa da na komai a nan duniya daga nan tun kafin a halitta sammai da ƙasai da shekaru 50,000. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Aka kuma rubuta komai. Alƙalamin nan Allah ya bashi bakin magana, damar magana, ya ce me zan rubuta? Sai Allah ya ce shi rubuta abin da zai kasance daga nan har zuwa ranar kiyama. Sai ya rubuta. Da Allah ke cewa hatta motsi da hannun nan da ke yi, ina faɗa da ka da kawai ganin haka ina cin kaddara. Kawai nan sai dai ka ci karo da maganar Ibn Abbas, ya ce hatta mutum ya dora hannunsa a kuncin sai yana cin abin da wannan alƙalami ya rubuta. Kaga hatta motsin da nake da hannuna da bayanin da nake duka yana cin abin da wannan alƙalami Allah ya sa ya kaddara aka rubuta. To duk wani aka rubuta cewar zai bi Allah a wancan lokacin mu'mini ne shi ne a kaddara kauni. Da shar'i ta zo sai ya samu sauƙin karɓa, sai ya yarda, sai ya bi. Lokacin ita shar'i ita ce da aka aiko annabi ya ce a turo masa da littafi, kamar yanzu ga annabi sallallahu alaihi wasallam turo mana ga Qur'ani, ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shari'a kenan, ai kaza bar kaza, to kaddara ta shari'a kenan. To akwai mai bautawa Allah da waccan asalin kaddara da kuma kaddara da ta zo ta shari'a karɓa. Saboda i'malu fa kullu yasau lima khuliqa lahu. Allah ta yi kowa ya aiki, kowa za a sauke masa abin da aka halitta shi tun can kaddara ne. Kar kuma ayi hadisi na Ibn Mas'ud, ba sai mutum a za kwana 120 a ciki ko za a turo a rubuta ajalinsa, arzikinsa, ɗan wuta shaƙiyin ausa da a rubuta. Sai ya tafi yana yin aikin yan wuta, ya je tsakanin sa da wuta bai fi zira'i guda ba. Sai a littafi da aka rubuta sai a ce, ah, ba ya riga kuma an rubuta shi ɗan aljanna ne. Sai ya juye ɗan tafi kaɗan, sai ya koma ya zama musulmi, sai ya mutu kuma shiga aljanna. Wani kuma yana ta aiki irin na 'yan aljanna, sai ya je gab zai mutu, sai ya ce an kuma rubuta ɗan wuta ne. Allah ya kiyaye. Sai a juya, sai ya juye, sai ya koma aikin ɗan wuta, ya mutu ya shiga ‘yan wuta. Saboda kaddara kawai can an rubuta shi ɗan wuta ne, wancan kuma kaddara kawai can an rubuta shi ɗan aljanna ne. A taƙaice da abin da yake so nuna mana, dole ne kowa ya bi Allah, ko ya so ko ya ƙi. Kaga mutum da duk inda kaga mutum da mutum cewa Allah, gashin kansa ma yana wa Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda Allah ya ga dama. Rigar jikinsa tana masa komai na ne wa Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi, yana bin Allah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zilaluhum bil ghudwi wal asal. To inuwoyinsu ma suna wa Allah sujada safe da yammaci. Inuwa, inuwa Idan misali kai ka take ka ƙi mutum ya take ya ƙi Allah subhanahu wata'ala da ƙaddara shari'i, to bai isa ya hana inuwarsa ta Allah subhanahu wata'ala da ƙaddara kaune da ƙaddara shari'i. Inuwarsa ba Allah ya ce inuwoyinsu duk halittar nan suna wa Allah subhanahu wata'ala sujada safe da yammaci. Allah ya sa mu dace. To kun ga nan akwai abun godewa ga Allah subhanahu wata'ala. Da Allah subhanahu wata'ala yanzu ya haska ka, kai ka samu shigowa yanzu kaddara kauni tun asali yanzu. Ya Allah ya taimake mu ko Allah ya taimake mu kana ci gwada kana akun fa ita fa minkum kafiru wa minkum mu'min. Allah ne ya halitta ku, ya wani group din kafirai, ya wasu group din mu'minai. Tun a halitta ta kaddara kauni ke, tun a kaddara a halittawa. To kuma sai Allah ya maka wani, Allah ya taimake ka ka haɗu a can gurbin mu'minai. Yanzu kuma sai ka kaddara shi ta zo, saboda Allah ya sa wancan kamar magana isi ne, wancan ya sa ka kamo, sai kuma ka karɓi kaddara shi, sai ka goda Allah. Dan wannan shari'a ne ita za a yi hisabi ranar kiyama. Allah ba zai hukunci da shadda da kaddara kauni ba. Ce a mata kiyama ce dole na halitta shi kan wuta ya tafi wuta, dole na halitta shi kan aljanna ya tafi aljanna. Allah ba zai haka ba, ba da haka zai hisabi. Ai kai haka ma kai sai ga kamar ba a yi adalci. Ko? Kamar yadda suka ce za a ce ga wani shi an halicce shi dan wuta, amma mutumin kirki, yana da taimako, yana da komai, amma abin da ina ibada shi kawai kadararsa an halitta shi dan wuta. Wancan kuma an halitta shi dan aljanna, amma mugu ne, azzalimi ne, macuci ne, ya karkashe al'umma. Za ka je lahira ya kace shi wannan tun da an halitta abin da iya da kirki a duniya, tun da riga an halitta shi dan wuta ne, tafi wuta. Wannan duk abin da ina mugunta da cin zali da zalunta al'umma, tun da riga an rubuta ɗan aljanna ne, tafi aljanna. Za ka ci an yi adalci? Ya ko shi za ka ga ba a yi adalci ba. Shi sa Allah saboda adalcinsa da kadara shaƙi zai hukunci. Sai da ito annabi da masu fatawa da masu wa'azi da komai aka yi bayani ga gaskiya ga ƙarya, ga shi ga Allah, Allah kaɗai ta Allah, ga masala sallallahu alaihi wasallam, ga shi ga shi ga yadda ake, ga yadda ake, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To shikenan ka bi, sai Allah ya ce wa ibi wa ya bi kuma kai da kanka in ka yi za ka sa ne da rahama Allah za ka tsira. Shi da kansa kan ce kai, shi da kansa in bai ba, da kansa zai kama hanyar tukunta da kansa saboda adalcin Allah. Ya san bai abin da aka ce ba. Allah ya kare. Kul man rabbus samawati.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ta'ala ya ce kul man rabbus samawati wal ard, ka ce waye ubangijin sammai da ƙasa ne? Rabb wanda ya halitta, ya mallaka, yake sarrafa yadda ya ga dama, shi ne rabb. To ko ba wani, ba mai wannan ba Allah ba, ba mai wannan ba Allah. Ana kiran mai gida rabbul baiti ne ko ubangijin gida, amma kawai suna ne na ide da ya dace da ɗan adam. Shi ne mai gida, amma shi ya halitta mutan gida, shi ya halitta ginin gida, shi ba abin da yi sarrafawa, ko kuma shi ne mai mulki na ƙasa, rabbun kaza na ƙasa, shi ne mai mulki kaza, amma yana Ya halitta wani? Ba abin da ya halitta. Sannan ba wani gun sai ya ce bai sa'i ba. To shi ko Allah shi ya halitta, mulkinsa ne, khalqan wa abida, kuma bayansa da kowa, ko shi ke sarrafa yadda yake gada ba. To duk abin da ke sama da ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ne ubangijinsa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ƙalubalanci masu kin yarda da Allah nan, waye ubangijin sammai da ƙasar nan? Kulillah, ce dai Allah. Amsa kenan, ko su za su ba da amsa haka za su ce. Ai an tambaye su a wasu wuraren. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. In ka tambaye su waye halitta sammai da ƙasai, za su ce wallahi Allah ne ji masani shi halitta su. Saboda haka nan sai Allah ya ce amsa Allah, Allah ne amsa kenan. To in har kun yarda da cewar Allah subhanahu wata'ala shi ne mahalicci, me zai sa ba za ku yarda ku shi ne kaɗai ake bautawa? Ana wacce ba ana maganar tauhidin rububiyya ba, ana maganar tauhidin uluhiyya. Ba a samu da wahala ka samu wanda bai da akwai Allah ba. Kowa zai ce komai Allah, komai Allah. Inda matsala take, kai duk kuma Allah kaɗai za ka bautawa. Duk rintsi, duk matsala ba za ka yi shirka ko bokance bokance ba. Kai komai naka Allah. Musamman abin da Allah kaɗai yake ɓanta da shi, kuma iya da ka nema kaɗai a gunsa. Shi sa Allah ya ce to kun yadda haka, wala fattakattum min dunihi awliya, to me yasa kuke riƙon wani sai zama muku awliya a mutumin talabari, ma'ana abin bauta? Me yasa? Har kun yarda cewar Allah ne kaɗai ya halitta ku, ya halitta Ubangiji. Ba wani kuma Allah ya tambaye su, kulli man al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Shin waye mamallaki? Kul rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Waye ubangijin sammai bakwai da ubangijin al'arshi mai girma? Kul man ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Waye ubangijin ƙasa da abin da yake cikin duniya duk in kun sani? Duk sai kun nuna lillahi, za su ji ta Allah ce. Duk fa kafin Allah ya kewaye wannan challenge, za su ci ta Allah ce. To tunda kuke da haka, me isa kuma kuke riƙon wani sa kuma a wajen bauta, ku bauta wani Allah, ku riƙe wasu mushrik, abubuwan shirka, ko na mutane, ko na duwatsu, ko na rana, ko na wani abu? Me yasa kuke haka? Su waɗanda kuke riƙa waɗannan su zame ku abun bauta, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Babban abin ciwo, ba sa iya mallaka kansu amfanarwa ko cutarwa. Ina abun bautawa ko abun riƙa ka dogara da shi da ba zai amfana kansa amfani ba, ba zai yi wa magani, ba zai yi wa kansa magani wata illa ba. Bai amfani ka riƙe shi abun bauta? Ai Allah ma Allah ne ya isa a bauta masa ne. Dan yanzu aka faɗa, aka tambaye ku, aka cewa ubangijin sammai da kasai wa in kaza in kaza, duk wace Allah ne. Ashe shi ya isa. Amma karki wani bai isa yi maka. Kai ko abun bauta ba da gunki ba ne, na mutum ne isasshe, wani kace ba za ka bauta masa, bai isa yi maka? Ko kashe kai gidan kashe shi kenan, magana ta kare. Kuma in ya ga kashewa fa sai Allah ya ga dama, sai duk yunkurin da zai kashe ka sai kaga Allah ya kauda kai, ya hana shi. Ashe kenan duk mai bauta wani Allah ba mu sha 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 kafarsa, ba zai iya maganta maka komai ba, ba zai amfana da kai komai ba. A menene ce wannan kuma a wani abu, a wani kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ai shi kuna ma la ya karku shi an kula ku. Yanzu sa riƙa haɗa Allah da suka wa Allah abokin tarayya da abin da bai halitta komai ba, bai hasal masu aka halitta. Gumakan ba su halitta fa komai ba, su ne mahalittar Allah, su ne halittar Allah. Komai duk gunkin da waye da waye halittar Allah ne, su ba abin da suka halitta. Ko silin gashi kanka ba za su iya halitta, nasu ma ba za su iya halitta maka ba. Sai Allah ya ce kul hal yastawi al-a'ma wal basir. Mutambaye suka ce shin makaho da mai gani za su daidai? Makaho shi ne wanda bai karɓi imani. Basir mai gani mai basira shi ne wanda Allah ya haska zuciyarsa ya karɓi kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yake aiki da abin da ta kunsa. Allah ce za su daidai? Tambaya ce wannan istifhami da takari na tabbas.
Kuma ce da barakallah, yanzu ba a zaune kake ba, ya kaga zaune yake. Ba zai haɗa dama tsakanin makaho wanda yake musulmi, wanda bai karɓa addini ba, da kuma basir mai gani. Allah ce am hal tastawi zulumatu wa ko kowa dufai na ɓata sun yi daidai da annur, haske na imani, haske na musulunci, haske na alƙur'ani? Ai ba su daidai ba. Kun ga can da yake makanta ita a bace ɗaya ake iya gane ta, sai Allah ya ce makaho ɗaya zai daidai da mai basira ɗaya? Amsar balasi, bambancin kamar tsakanin sama da ƙasa. Amma a nan da yake hanyoyin halaka suna da yawa, Allah kaɗai sun iyakar hanyar da mutum zai ɓace ya shiga wuta, sai ya kira su da yawa, sai ce am hal tastawi zulmatu, ko dubbai, hanyoyin dubbai na kafirci, na shirka, na waye na waye, da su da kurjin, sai abin da ka ji za su daidai wa da haske, haske da yake gaskiya ɗaya ce, sai aka ce ita ba a ce al'anwar. Ku gane abin da ake nufi? Ita ba a ce gaskiya da yake ɗaya ce, sai aka ce wa nur, al-nur, jam'insa anwar. Amma wancan da yake hanyoyin ƙarya ba su da iyaka, sai iya abin da kaji. Sai Allah ya ce dubbai da ɓangaren hanyoyin na ɓata na halaka za su daidai da wacce hanya ɗaya ce ta gaskiya? Ba za su. Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu khalqihi. Shin suna sanyawa Allah abokan tarayya? Shi waɗanda suke sa Allah abokan tarayya nan? Allah Allah. Shi waɗanda suke sa Allah abokan tarayya, khalaqu khalqi, sun halitta kamar halittar Allah, sun halitta ne kamar irin halittar Allah. Fasha ba halqu alaihi, sai halitta ta rikice musu, suka kasa bambance wacce ce ta Allah, wacce ce ta gumaka. Shi yasa suke bin gumaka, suka rasa wa zai su ta kamar abin da Allah yake shi. Masu shawa Allah abokan tarayya sun yi halitta irin halittar Allah, har halittar Allah da tasu ta rikice musu, suka kasa bambance, suka rasa takamaimawa za su. Haka duk ba ɗaya ba, wani rikicewa ba, abin da suka halitta. Yanzu aka faɗa, aka karanta ayoyi ayi shi kuma ba la khalqu shay'an, ba la khalqu shay'an kuma kula ku ba riƙa haɗa Allah da abin da bai halitta komai ba, bil hasan ma shi aka halitta. Saboda haka duk wannan tambaya Allah yake musu tambaya ta zargi cewar me yasa kuke haka ne? Shi rikici halittun Allah suka yi da ta gumakan hakkun da suka takamaiwa za ku bi, wani lokaci sai ku haɗa, ko lokaci ma ku rabu da Allah ku tafi gun su. Sai ce me? Qulillahu khaliqu kulli shay. Ya faɗa musu ka ce dan aka katsa hanzarin su, Allah shi ne mahaliccin komai, komai Allah ne halitta. Su kansu kuma kan halittar Allah ce. In gunki na mutum na gunki ne ma, ballantane gunki na mutum, duka halittar Allah ce, duka halittar Allah ne. Wa huwa al-wahidul qahhar, sannan shi ne makaɗaici, al-qahhar, mai ƙarfin rinjaye da tankwar kowa. Haka da kawai ka yi shi, ba wani wanda zai fi ƙarfinsa wallahi. Makaɗaici ne mai ƙarfin rinjaye, ba mai fi ƙarfinsa. Allah ya sauke. Anzala min samai ko?
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Da Allah subhanahu wataala ya ce Allahu qul Allahu khaliqu kulli shay, Allah mahaliccin komai. Wannan Allah yana nuna mana cewa komai ka gani kawai Da komai ka gani halittar Allah ce, saboda babu wani abu da yake yin kansa. A nan lokaci guda Allah yana so a yi wa'azi, a ja hankalinku da dalili na ƙali na nassi da dalili aƙali na hankali. Da Allah ya ce Allah ne mahaliccin komai, ai abu ne korarre, ba zai ka samu wani abu da ba wanda ya yi shi ba, ba zai yi ba. Komai ka gani da abu da ya yi shi. Kamar yadda aka ce wasu mutane sun zo gurin Imamu Abu Hanifa, sun same shi, sun suka ce da shi, rawa yan bid'a suna inkarin samuwar Allah subhanahu wataala ko cewa shi ke halitta komai. Sai suka yi masu tambayar cewar shi ma yana cikin wanda suka yarda cewar komai Allah ne halitta. Sai ce, lana ku bani lokaci kwana ɗaya ko biyu. To kun san shi zaki ne, ina da ƙwaƙwalwa, akwai kaifin abin nan. Imam Abu Hanifa, bari in saki wani kamar wani na sha gaya mana dan da an muka magana kai kwakwalwarsa. Sun yi muƙabala da wani baku ta zani masu cewar ɗan adam shi ke wa kansa komai, sai in Allah ma sai bayan ɗan adam ya yi gani ya yi abin su zai sani. Akwai masu wani aƙida. Sai suka zo suka yi muƙabala, sai ce, kai komai kake wa kanka? Ya ce eh. Sai ce faɗi harafin ba. Kun san harafin larabci, ina jin ba kowane yare ina da gurin da yake fita a baki ko? In ba dai babu a kowane yare, to a larabci da shi kowane harafi a gurin da yake fita tun daga baki har zuwa ciki. Sai ce ne ba, to ita ba a nan take a leɓe. Sai faɗa, sai ce ne ha, ha kuma a nan take ha. Sai faɗa, ya ce in ka isa kai kake wa kanka komai, faɗi ha a wajen ba, ka faɗi ba a wajen ha. Ba zai yi ba. Sai ce, sai da suka zo suka gaya masa, aka ce ku ba ni kwana ɗaya ko biyu. Sannan inda suka dawo sai ce, ai kun ban mu nan muna ta wani mamaki. Mamakin me kake? Ce wani ƙaton jirgin ruwa ne ya to da kayayyakin arziki da kayayyakin abinci, ya yo dai kaya ɗage-ɗage, ya kawo ya tsaya a tashar jiragen ruwa, aka sauke kayan nan. Amma jirgin ruwan nan ba shi da direbobi, ba mai sauka kaya da direbobin sauke kaya, ba na'urar sauke kaya, komai shi ke wa kansa. Ce ya za ka yi mana hankali, ya za ka rena mana hankali, ya za a ce a samu jirgin ruwa ne haka kaza kaza da a ce ba, ai ba zai yi ba. Sai ce yanzu ku in bana shashancin ku, yanzu kun yadda cewa jirgin ruwa ba zai iya kansa haka ba, amma kwalban nan sama, kwalban nan ƙasa, da duwatsun nan da komai nan, ku ce ba wani isu su kenan su suka yi kansu. Ashe kenan su ma da wani isu. Duk inda ka ga wani abu sai an samu wani ishi. Idan wani ce da kai ga ƙasa yau ya ga wani ƙasa taccen gida na gani ku a faɗa. Sai amma sai ne gama ba labari ya ce amma gidan ba san wanda in shi ba, da zai ɗauke ka mahaukaci. Haka komai ƙasƙancin gida, na ga wani wulaƙantaccen gida na kara kaza kaza kaza, ba san wanda in shi ba, da zai ɗauke ka? Komai ka gani sai da sai wanda in shi. Saboda haka duk abin da ka gani ɗin nan mahalicin su Allah subhanahu wataala. Wani balaraban kawai ba an zo an tambaye shi aka yi ka gane ubangijinka, yace duk inda kaga sawu sawu, an san sawu ko? To alama ce ta wani yaƙi, ba kai ba saboda ba za ka sawu. Yace in kaga kashin raƙumi, to ba shakka raƙumi ne ba hanyar haka kawai raƙumi ba hanyar ba, ba za ka ga kashin raƙumi ba.
Saman nan da take ma'abociyar taurari da hanyoyi, da ƙasa da take ga guraren hanyoyi, je kanan daga nan ka tafi nan, da teku da take da kumfan ruwa, ai ya nuna cewa lallai akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su suka yi kansu ba. Shi fa kawai ba da kayi ba nasi kawai jahili ne. Ce da gani akwai Allah, da gani akwai Allah. Da yawa a hankalce, ko a hankalce sai ka gano akwai Allah, ko a hankali, ko ba ilimi, ko ba nasi, sai ka gano akwai Allah. Sai dai mutum ya ƙibi. Wani balaraban ƙauye ya ji ana karanta alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kun ta sakaci har shagalgala ƙoƙarin tara dukiya, sai na zama kaza, sai na ta shagaltar da ku, ba ku tsaya kun bi Allah ba, kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kuna matasa. Hatta zurtumul maqabir, har ku ziyarci kabari. Aka ziyarci ina? Ziyara. Balaraba da ita sai ce wallahi mazza'il muqim, na rantse da Allah mai ziyara ko ba zama sai. Kun gane? Ji Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har ku ziyarci kabari. Sai ce na rantse da Allah mai ziyarar mutum ko ba zama zai. Sai ya gano me akwai tashin kiyama. Tun da Allah ya ce ziyara, to duk ina mai ziyara ku ike ba zama ije ba, ya gama abin da tafiya zai. Ashe kenan ko ka je kabari za ka tashi, akwai tashin kiyama. Shi kawai ba wani nasi dogara kawai sai wallahi duk mai ziyara ko ba zama izo ba, zai tafi, zai gama abin da zai yi ne ita shi ita. Kaga da haka ya gano akwai tashin kiyama, saboda kalmar da Allah yi ya ce hatta zurtumul maqabir. Kuma ta ƙoƙarin rububu akan ƙoƙarin tara duniya, musamman kuma matasan nan yan kwana, har hatta zurtumul maqabir da yake hatta din a ɗauka gaya ce ko wajen shekara 80 ko 90, gashi yanzu kana 30 da ɗan wani abu ko 20, aka ziyarci kabari, to akwai tashi, ai bayani. Saboda haka ta ko'ina akwai Allah. A ina ganin ko saboda saƙon ko mu tsaya nan. Eh? Eh? Malam Abdulsalam ya dawo? Ya ina ne wannan aya? To ko kai na ka. A na shigo sai ga Malam Idris, kun san dai da ganin sa ba za a ce ba ko ba ne,